Wai nahawu ba ne, lugga ce. Abinda kawai nahawu yake zai iya faɗa a nan shine cewa kowace lugga dai daga cikin luggogin ita la'alla za ta iya aiki. A kowace lugga ta zo za ta iya aiki. Amma cewa ga iyaka luggoginta ba magana ce ta shi nahawu ba, magana ce ta ilimin lugga. Shi nahawu abinda yake magana aikin da za ta yi da ina ne za ta yi aiki. Wa ruttiba, wajibi ma'amulan babun nan su zo a jere. Ma'amulan babin inna da 'yan uwanta lalle ne a fara faɗar suna sannan a faɗi labari. Ba a ce bara a gabatar da labari kan suna ba, ballantana ma a ce bara a gabatar da labarin kan shi kansa amilin, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba kamar babin kana ba. Kana ita a ko'ina ma a kana ya yi a gabatar da labari a kan suna. Sannan kuma da yawa daga cikin 'yan uwan kana ta yi a gabatar da labarin ma akan shi kansa amilin. Ka iya cewa ƙa'iman kana zaidu, ƙa'iman kana zaidu. Ko kuma ka iya gabatar da labarin akan sunan ka ce kana ƙa'iman zaidu. Amma a nan dole kana faɗa amilin ka faɗi sunan, sannan daga ƙarshe ka faɗi labarin. Ba ka ce inna ƙa'imun zaidan ba, sai dai inna zaidan ƙa'imun. Ba dama a gabatar da labarin kan sunan lazzarfu, sai fa idan ya zamo labarin zarafi ne. Idan labarin zarafi ne, wannan ya iya gabatuwa a kan suna, a iya faɗarsa kafin a faɗi suna, kamar inna indaka zaida, ko inna indaka mala, ko na ƙur'ani inna ladaina ankalan. Wal munjarru, ko kuma inda yake ya zo jari da majruri. Inda labarin ya zama jari da majruri ne, ka iya gabatar da labarin akan sunan, kamar inna fiddari zaida, inna fiddari zaida, ko na ƙur'ani inna fi zalika la ibratan. To su wannan ya halatta labarin ya gabaci sunan inda ya zama zarafi ne ko jari da majruri. Wannan kenan, sai mu maimaita baitocin. Zarafi akan iya gabatar, kama a ƙur'ani za a iya fidda kamar guri bakwai inda aka gabatar da labarin akan sunan don ya zamo zarafi ko jari da majruri, banda guda biyun da aka kawo, inna ladaina ankalan da inna fi zalika la'ibratan. Za a iya samun kamar guda, eh? Inna fi haza la balagan ɗaya. Wanne? To, ai yana da yawa ba shi kaɗai ya kusan bakwai ko na suratul shu'ara ko? To, sai wanne? Labarin ba. An gabatar da shi ne shi ma kuma akan labarin. Inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Guda biyu ne ma a wajen ko? In an haɗa an samu biyar kenan ko nawa ko shida? An samu nawa? Huɗu kenan aka samu, saura uku. To, inna ila rabbikal muntaha. Sai wanne? Wa inna lana lalahirata walula. Da na farkon ma ko inna alaina lal huda wa inna lana lalahirata walula. An sami yayi biyar ko shida? Gaba kawo inda yake zarafi ba ko da ko ba wani waje inda yake zarafi. A wannan ai an gabatar da sunan shine laha.
Inna fiha qauman.
Eh, shi ma an gabatar da jari da majruri ne. Zarafi wai wanda yake ainihin zarafin ne. A wannan sunan ne, yauman din ba zarafi ba ne nan, ya zo a matsayin suna ne ma. Kuma shi aka gabatar da anha wa hamza inna ta lisaddi masdari anha wa fi gairi wa billahi miksiri. Ta hamza inna.
Na'am.
Alhamzar inna ka faɗe ta da kasara, ka ce inna ba anna ba. Ka ce anna, ka ce anna ba inna ba, ka ce anna da fataha ba inna ba. Lisaddi masdarin anha.
A duk inda yake masdari zai iya tsayawa a matsayinta, inda duk masdari zai iya tsayawa a matsayin anna da ma'amulanta, to a sannan sai a faɗe ta da fata, ba za a ce inna ba. Kamar misali inda yake ta zo a mahallin rafa, ko ta zo a mahallin nasba, ko ta zo a mahallin jarra, to duk a wa'annan za a yi mata rafa, za a yi mata fata ne. Misali inda yake ta zo a mahallin rafa, kamar ta zo fa'ili, kamar awalam yakfihimu anna anzalna ilaykal kitaba yutla alaihim. To anna anzalna ilaykal kitab fa'ili ne na ya kafi fi'ili, fa'ili ne na wannan fi'ilin murari. Yanzu idan da za ka kawo masdari kasa sai ya tsaya masa, in ka ce awalam ya kafi himu inzaluna, sai zama ma'anar dai tana nan. Awalam ya kafi himu inzaluna alaikal kitaba, sai ya zama ma'anar tana nan. Haka nan inda yake ta zo maf'uli, inda yake ta zo maf'uli a mahallin nasba kenan, kamar sami'tu annaka farilu, sami'tu annaka farilu, imanin kamar ka ce sami'tu faralaka ne, za ka iya sa masdari ya tsaya matsayinta da ma'amulan nata, sami'tu faralaka, ko sami'tu annaka musafiru, kamar ka ce sami'tu safaraka ne. Ko kuma ta zo a mahallin jarra, kamar ajibtu min annaka munɗaliqu, ajibtu min annaka munɗaliqu, kamar an ce ajibtu minin ilaƙika ne, ajibtu minin ilaƙika. To ƙa'ida dai shine duk inda ita inna da ita da ma'amulanta masdari zai iya tsayawa matsayin su, to sai a yi mata fata a ce anna. Wa fi gairi, duk inda masdari ba zai iya tsayawa matsayinta ba, iksiri, sai kai mata kasara. Inda duk masdari ba za ta yi ya tsaya matsayinta ba, sai kai mata kasara. Kamar misali ta zo a farkon magana, kamar inna a ɗaya kalkausar, ko inna anzalna, ko inna arsalna nuhan, da anan ba za ta yi masdari ya tsaya matsayinta ba, shi yasa inna za a faɗa. Haka ne da yake ta zo a farkon sila, kamar na ƙur'ani wa ma wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Inna mafatihahu sila ce ta ma wannan mausuliya ce, shi yasa inna ta zo a farkon sila. Haka nan kuma inda yake ta zo jawabin rantsuwa, kamar yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin, ko hemim wal kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyya. To duk anan ta zo jawabin rantsuwa ne, yasa za ka ce wallahi inna zaidan laqa'im, wallahi inna amran lamun daliku, ba za ka ce wallahi anna ba. Haka nan inda yake ta zo an hakaito ta da kauli, kamar ƙala inna zaidan qa'im, qala inni li amalikum min alqalin, qala innahu yaqulu innaha. An duk da yaqulu da ƙalin da abin da ya zo bayan ta sai zamo aka yi inna din aka yi mata kasra tun da dai kauli ne. Ko kuma inda yake ta zo a farkon hali, ita inna ta zo a farkon hali, to sai a faɗe ta da kasara, kamar faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna. Wa inna fariqan, wannan wawun wawul hali ne, inna ta zo farkon jumla haliya, shi yasa aka yi kasara, ba za a ce wa anna fariqan ba. To haka nan kuma wa billami, in ya zamo ta zo A inda ta yi ai tawilinta da masdarin, amma kuma sai ya zamo lami ya tsarma, lami ya tsarma a cikin ma'amulanta, to sannan shi ma sai a faɗe ta da ƙasar. Inda duk yake akwai lami a ma'amulan inna, to dole a ce inna, ba za a ce anna ba. Kamar na ƙur'ani, wallahu yashhadu innaka la rasulu, wallahu yashhadu innaka la rasulu. Wannan lamun da aka sa a jiki aka ce la rasuluhu shine ya kawo wato aka faɗa da kasa. In ba da haka ba, inda cewa aka innaka rasuluhu sai a faɗa da fata, wallahu yashhadu annaka rasuluhu, tunda ya zo matsayin mafuli ne na yashhadu, ne yashhadu. Kaga ka ba a ce wallahu yashhadu risalataka, wallahu yashhadu risalataka. To amma saboda an sa wannan lamun na la rasuluhu sai aka yi kasara aka ce innaka la rasulu, shine wa billami ne. In kuma akwai da lami ma to ikisiri shi ma dai sai kai masa kasara. Fi gairi inda masari ba zai iya tsayawa matsayin ta ba, to ikisiri kai mata kasara wa billami. Ko inda ma masdarin za ta iya tsaya matsayinta amma ya zamo an sa lami a ma'amul, to shi ma ikisiri sai kai masa kasara. A wannan baitin kenan an faɗi kamar guri nawa kenan inda ake yin kasara? Biyar ne. Fakasir fil ibtida wa fi bad'i sila wa haisu inna liyaminin mukmila aw hukiyat bil qawli aw halat mahal halin ka zurtu wa inni zu amal wa kasaru min ba'di fi'lin ulika aw kasaru min qabli fi'lin wa kasaru min ba'di fi'lin ulika billahi ka alam innahu lazutuka. Wuri shida ne ko?
Hallami.
A bare shi ma ba wajen da ake kasara ba ne, ai to aka guri nawa ne inda ake mata kasara? Guri shida aka faɗa ko? To guri nawa kuma ake fataha? Guri ɗaya kawai inda yake masdari zai iya tsayawa matsayin ta ko? In kuma an yi faki ya iya cewa waje uku inda yake ta zo a mahallin rafa ko mahallin nasba ko a mahallin jar. Akwai kuma su wuraren inda yake ya halatta a faɗe ta inna da kasara ko a ce anna da fata, shine inda yake tayi masdari ya tsaya, tayi kuma masdarin bai tsaya ba. In an dubi wani tawilin sai a ce ai a iya kawo masdari ma ya zama ya ba da ma'ana. In an dubi wani tawilin kuma sai a ce a ba za ta yi a kawo masdari ya tsaya wajen ba. To shi yasa sai zama akwai fuska biyu kenan. Yanda ake cewa ba'da iza fuja'atin aw qasami la lama ba'dahu bi wajhaini numi ma'atiwi fal jaza wa za ya daridu fi nahwi khairil qawli inni Ahmadu. Wuri huɗu ko? Ba'da iza fuja'atin, iza fuja'iya menene misalin sa? Ina ko me baitin? Menene kuntu ara amran kama kila sayyida iza annahu Abdul kafa wala hadhi, ko iza annahu ko iza innahu, fuska biyu a ciki ko iza annahu ko iza innahu, ko wanne a ciki yayi, saboda iza ce wadda take fujaiya. Ko harajtu fa iza inna zaidan yusafiru, iza din wannan ita ma fujaiya ce, inda ta zo bayan ta za a yi mata kasara ko a yi mata fata, ko a yi mata kasara ko a yi mata fata. Ko iza anna zaidan, kamar ka ce in kai fatahar za ka samu gari ne, kamar ka ce iza safaru zaidi hasilu, iza safaru zaidi sai ga tafiyar zaidu, sai ga tafiya ta zaidu, ina fitowa sai ga tafiyar zaidu, inda kai ka kayi fataha kenan. Amma in kayi kasara to wannan ba za a yi tawilin kenan da masdari ba. Haka nan rantsuwar da yake ba lami, ba sa lami ba a cikin jawabin, to shi ma akwai fuska biyu ko? Wani baiti ne suke kawowa ko baitutuka ne da ta kawudin na ko maka adal kisiyi min niyatil qaluratil maqaliyi aw tahlifi bi rabbikil aliyyi anni abu zayyali fisabi, ko anni ko inni ya inganta fuska biyu, tunda aw tahlifi rantsuwa ce, Amma bai ce inni la'abu, inda ya ce la'abu to dole a ce anni la'abu zayyani. Amma saboda ba wannan lamin shine aka ce akwai fuska biyu. Ma'aturi faljaza, sai kuma misalin wanda yake ya zo bayan fa jaza'iyya, fa wadda take zuwa ta jaza'i, wato wadda take rabida bainal jawabi wa sharɗi, wadda yake misalin ma wannan a Qur'ani ne, ko akwai misalin a malam ko a ciki? Ina misalin wata aya ce wadda yake ta aka kawo sharaɗi, aka kawo jawabinsa jumla ismiya wadda kuma ta fara da inna, shi yasa sai aka yi rabaɗi da fa. Ina misalin wajen? Min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Aka shi wannan da kira a duk da kasara ma ne, ko a cikin makarantar nan bakwai akwai wanda ya karanta da fata ko 10 ya mai ɗayi batun na shirya yake faɗa a kai. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi, akwai wanda suka karanta fa anna Allaha bihi alim. A waya mai ɗayi batun na shirya faɗa. To wannan fa na suratul An'ami. Na fi salamun alaikum. Kataba rabbukum ala nafsihi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taba min ba'dihi wa aslah fa innahu ghafurur.
Akwai ƙira'a. Nace nan akwai ƙira'a.
Akwai qira'a biyu ko? Fa innahu ghafurur rahim ko fa annahu ghafurur rahim. Ta ce wanda yake ta zo jawabin rantsuwa, am jawabin sharaɗi. Face wanda yake ta zo jawabin sharaɗi ko man amila, man sharɗiya ce, man amila minkum su'a bi jahalatin summa taba min ba'dihi wa aslah fa innahu ko fa annahu. Mu wace ce ta mu? Fa innahu ce. Ta Ibnu Amir fa, ta Abdullahi Amirin fa wace ce? Fi nawi hayril qawli inni Ahmadu. Akwai fuska biyu, zuwa da fuska biyun yana yawan zuwa, a kamar inda kace khairul qawli inni Ahmadu, to kai cewa anni Ahmadullah ko inni Ahmadullah duk in ka ce anni Ahmadu kamar ka ce hamdiyallah, khairul qawli hamdiyallah. Amma in ka ce khairul qawli inni Ahmadu ya zama kamar ka ce khairul qawli qawli inni Ahmadullah, ya zo bayan ƙauli ne ke da shi yasa ta wani wajen a iya ƙaddara masdari, ta wani wajen koma masdari za a ƙaddara ba, shi yasa yake da fuska biyu a wajen. Wuri nawa ne ke yake aka ce da fuska biyu? Hudu ne kawai. Ba da iza fuja'atin aw qasami la lama ba'dahu bi wajhayn numi ma'atil wifal jaza wa za yadridu fi nawi khairul qawli inni Ahmadu. Waje huɗu ne, can kuma waje shida, ga kuma waje ɗaya ko waje uku ko to guraren da yake nan. A ƙur'ani wani juzu'i za a duba a ga inna nawa ce, anna nawa ce, kuma wani juzu'i ne suka yawaita zuwa? Malam, wani juzu'i ne yake?
Da tsakiya.
Da za a duba a ga duk inda yake ya zo inna, me yasa aka yi kassarar ita alhamza? Inda yake ya zo anna kuma me yasa aka yi fatahar ita an alhamza ta inna aka mai aka sa anna? Ne za a duba daga sama sama ko daga amma?
Daga amma zuwa sama.
To in amma ne a yi gaba ɗaya juzu'i ɗaya ne dama ko har zuwa nasu, ko daga tabaraka zuwa amma kake so? Daga tabaraka zuwa amma
Daga tabaraka.
za a duba, to a fidda inna da anna a wajen kowace, sai a yi bayanin me yasa, dalilin da yasa ta zo da kasara, wadda ta zo da fata kuma a faɗi dalilin zuwan nata da fata.
Na'am. Na'am.
Ta yi kuma a game da wadda za a ce ba akwai fuska biyu a ciki ko?
Tayo a game da irin wannan dama ga sha kuluhiya ma dama akwai kira'a biyu ko wa anna wa inna wa inna wa anna ko da yawa. Menene yasa yake zuwa inna a wata kira'a, wata kira'a su ce anna? Menene mafita? Wal ahsanu al-ilga'u in yuzadna ma aw huffifat innaka in kullun lama. Wal ahsanu al-ilga'u in yuzadna ma aw huffifat innaka in kullun lama. Wal ahsanu al-ilga'u in yuzadna ma aw huffifat innaka in kullun lama. Sai mi gaba da abin da ya fi kyau, ma'ana kenan ba wannan ce hanya kawai ba, akwai wata hanya amma aka ce wannan ta fi kyau. Al'ilga'u ya zamo ba a ba inna da ‘yan uwanta aiki ba, in yi zadna ma, in aka ƙara musu ma. Daga wannan za mu fahimci wani abu, shine cewa ashe ana iya ƙara musu ma su duka. Ana iya cewa inna ma, ana iya cewa anna ma, ana iya cewa laita ma, ana cewa la'alla ma, ka anna ma, lakinna ma. Duk wannan ana faɗa, ana ƙara musu ma. Kuma da zarar an ƙara musu ma, sai ihtisasinsu da jumla ismiya ya kau. Yanzu dai in ba su da ma, ba da za a yi inna, in dai ta wannan babin ce ka ji fi'ili ya zo bayanta, dole sai suna. Hakanan anna, in dai ta wannan babin ce, bayan da za a yi fi'ili ya zo bayanta. Hakanan lakinna, hakanan ka anna. Amma da an ƙara musu ma, sai ya zamo wannan ihtisasin ya fita. Ya yiwu bayan ka kawo su ka kawo fi'ili kamar inna ma yuha, inna da aka ƙara mata ma sai gashi an kawo fi'ili. Ko ka annama yusaquna ilal mauti, da aka ƙara wa ka annama sai ga fi'ili ya zo bayanta. Ko faɗin mawaƙi la'allama ara'at lakan narul himaral muqayyada, a id nazaran ya abda qaisin la'allama ara'at lakan narul himaral muqayyada. Kaga anan la'alla da aka ƙara mata ma sai ga fi'ili ya zo bayanta, ara'at. Haka nan ma dai kowanne a ciki, amma banda guda ɗaya, ita ce laita. Laita ita ko da an ƙara mata ma, an ce jumla fi'iliya ba ta zuwa bayanta. Ko da an ƙara mata ma, tana nan tare da suna. Shi yasa malamai suka ce to ita ko an ƙara mata ma ɗin, dangane da a bata aiki ko ka a bata aiki duk ɗaya ne, saboda dai ihtisasin nata da suna bai kau ba. Ihtisasin nata da suna yana nan. Shi yasa kamar baitin Nabiga aka ruwaito shi da fuska biyu: qalat ala laita ma hazal hamama lana, ko ala laita ma hazal hamamu lana ila hamamatina wa nisfahu faqadi fa hasabuhu fa alfahu kama hasabat to 66 lam tanqus wa lam tazidi. To wannan kenan. Ko yaushe dai kama a Qur'ani wuri da yawa an yi tafifin nata kuma ba ta yi aikin ba, kamar yadda an ƙara mata ma ɗin ya zamo ba ta yi aikin ba. Inna ma ilahukumu ilahun wahid, ko anna ma ilahukum, kul inna ma yuha ilayya anna ma ilahukumu ilahun wahid, kul inna ma ilahukumu ilahun wahid. Da aka ƙara aka ce ilahu, ilahu. Wannan duk sabiye sun gama akan haka, makarantar nan bakwai sun gama akan haka. Mala Abba, ba wanda ya ba su, amma nan mun je makarantar kuma ya ba mu ganka ba. Ba wanda ya ba, ko ba wanda ya karanta inna ma ilahakum, ko akwai a cikin makarantar nan bakwai? Shaɗibiya, kai da kake nazimatu zuhur fa, ko dan baka ba shi ko ɗaya ba. Ba wanda ya bata aiki, ko akwai wanda ya bata aiki? A yafi kyau da ya zamo ba a bata aikin ba. Inna ma ilahukum ilahun wahid. Duk makarantar nan bakwai ma gaba ɗaya ba wanda yake a bata aiki ko? Duk ilahukum suka karanta, kan cewa ilahukum mubtada ne, ilahun wahidun labari. An samu dai ƙasar ne a wajen.
Kasirin da aka samu a nan wani irin kasiri ne? Kasirin mausufin ala sifatin ne ko sifatin ala mausufin? Wani ai mai sauƙi ne. Ai ba sifatun ala mausufin ba ne. Wanne aka gabatar? Ilahukum aka gabatar. Mausufin ne aka yi kasarsa ala sifatin. Allah kama an ce Ubangiji subhanahu wata'ala siffarsa ita ce kaɗaitaka, shi yasa kasarin irafi ne ko? Tunda Allah yana da wasu sifofin banda kaɗaitaka, amma dangane da masu da'awa cewa Allah ya ƙididdiga ko Allah biyu ne, shine aka kawo wannan kasarin wato don yi musu raddi. Ya zamo a nauyin ƙasar irin wannan guda uku wanne ne kenan? Akwai wanne da wanne? A'a, ba wannan ba ɗariƙin ba, ba haƙƙin da aka ba aka yi ba. Nau'o'in irin wannan ƙasar. Eh, irafi to ai iri uku ne ko akwai? Eh? A ba wannan ba. Shi ƙasar irafi ai iri uku ne, akwai ƙasarul ifradi, akwai ƙasarul kalbi, akwai ƙasarul ta'ayini ko? Akwai wanda ake dan kalbi ko? Akwai wanda ake dan ta'ayini, akwai wanda ake yi dan ifradi ko? Idan wani ya ɗauka cewa Zaidu ya zo, Amru ya zo, alhali wanda ya zo Zaidu ne kawai, in ka ce inna ma ja a Zaidu, wannan kasurul ifradi ne. Idan kuma ya ɗauka cewa shi Amru ne ma ya zo, amma kasan Zaidu ne ya zo, ka ce inna ma ja a Zaidun, ya zama kasurul kalbi ko? Kasurul kalbi ne ko? Idan kuma wanne ne ɗayan na ta'ayini, in ya zamo yana tunanin wanne ne ya zo a cikinsu su biyu, sai ka ce kawai inna ma ja a Zaidu, tabbata masa cewa ai shi Amru bai zo ba, Zaidu ne da ya zo, to wannan kaga na ta'ayini ne ko? Ka ayyana cewa shi Zaidu shi ne kadai ya zo ko? Naman iri uku ne, akwai kasurul kalbi, akwai kasurul ifrad, akwai kasurul ta'ayini ko? To wannan wanne ne a ciki? Na ifradi ne. To an dai ƙara ma akan inna ba ta yi aiki ba, a hufifat inna, ko kuma inda aka yi tafifin inna aka ce in, to shi ma ya fi kyau ya zamo ba ta yi aiki ba, a ce in Zaidun ƙa'imu ya fi daga a ce ya in Zaidun la ƙa'imu, sai a ce in Zaidun la ƙa'imu, tunda dole in an yi tafifin nata ya zama ko ba ta yi aiki ba, dole a sa lami ko? Inda sai dai in ya zama in ba sa lamun ba ma magana ba za ta rikitar ba ko? Haka mai alfiya yake faɗa, ya yake cewa? Wa huffifat inna, haka ne, faƙallal amalu. Sai ƙarashin. Za ma tuhumalu wa ruba mastuguni anha in ba dama na dikun arada hu mu'tamida ko? Ba lami za ta waje ba in dai ba ta yi aiki ba, za ce in Zaidun laƙa'imu, amma an ba ta aikin wannan ba lalle ne a salamun ba, kamar in Zaidan ƙa'imu, a iya cewa in Zaidan ƙa'imu. Abin da yasa aka ce in ba ba ta aikin ba a sa lamun dan ka a ɗauka cewa in ce nafiya, tunda akwai in wadda take nafiya ko in guda nawa muke da su da take muhaffafa daga sakila, akwai kuma in nafiya, sai wacce kuma? Sai sharɗiya, sai za'ida, taji'u wa za'ida wa hufifat ayran min al-mushaddada warada za'idatan wa shahidu inna hanu illa wa warada nafiyatan nafiyatan ko warada nafiyatan wa shahidu inna hanu illa basharun in ya idu ko? Ma'anoninta guda huɗu ne dama. To lokacin ita wadda take mafafar ta yi ta rikitar da wadda take a nafiya, shi yasa ake cewa a sa lami a labarin ita wadda take muhaffafa din.
Amma kaɗan an ba ta aiki ko a ƙur'ani ko kama a ƙira'an mu wa in kullan lama la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum. Wa in kullan, kullan ɗin sunan in ce wadda take mahaffafa ce daga inna, gashi ta nasarce shi jumlar lama la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum shine labarin. Amma kamar in kullu nafsin lama alaiha Hafiz, nan ba a bata aiki ba ko in kullu nafsin lama alaiha Hafiz, ko in kullu lama jami'un shine shi ma ya kawo misali ya ce ka in kullu lama, kamar na ƙur'ani in kullu lama jami'un ladaina muhraruna. In kullun lama jami'un, a nan inna da aka yi tafifinta ba a sa mata ba a bata aiki ba, sai zama ba ta yi aiki ba. To wannan baitin da yake nan ya faɗa mana hukunce-hukunce guda biyu ko uku ma kenan ko huɗu, a iya cewa ma huɗu. Daga cikin baitin za mu iya fahimtar hukunci har guda huɗu. Hukunci na farko shine su ne su haruffan nan da ya guda shida ana iya ƙara musu ma, ana iya ƙara musu ma. Hukunci na biyu shine cewa to inda aka ƙara musu ma ɗin a bar ba su aiki ya fi kyau, amma kenan ya halatta a ba su aikin. Hukunci na uku shine cewa ita inna ana iya yin ta hafifinta ta koma in. Abinda bai faɗa ba shine su sauran, tunda a ciki akwai waɗanda suke masu shadda, akwai anna, akwai ka'anna, akwai lakinna, ko a laita da la'alla, su daman ba su cikin wanda suka kare da harafi mai shadda ko. To amma su wa'annan bai faɗi mai hukuncin su ba ko. Ita ma dai anna ana ta hafifinta ko, ana ta hafifinta. Akwai an wadda take muhaffafa ce daga anna, wadda yake ta zo da yawa a gurare da yawa a cikin ƙur'ani ko. Lalan aka sa bibiya wajen zai kai ɗaruruwa ma ko bai kai ba? Malam ya kai ɗaruruwa ai ko. Anna wadda aka yi tafifi ta koma an ce eh guda huɗu ce kawai, ba tafiyar da wace da wace to.
Da za'ida. Ita ma dai kamar wannan dai da muhaffafa. Za'ida. Iyatu. Muhaffafa da nafiya. Shikenan.
Sai akwai sharɗiya. An ko dai bata taɓa zuwa sharɗiya ba, an bata taɓa zuwa sharɗiya ba. Akwai dai an masdariya ko?
Akwai anna ta amina.
A ba eh to akwai wannan ai anna ne, eh ba anna din ba, an kawai iyaka an kawai. Akwai anna fi'ili, amma an ake magana akai iyaka ita an din kawai. Akwai muhaffafa ko akwai masdariya, akwai za'ida. Ha? Sai wace kuma? To akwai za'ida, sai me kuma? Sai wace? To wace ce masdariya, wace ce nasu ba? In wannan wani takasimi ne. Akwai nasu ba da banban da masdariya, akwai mufassira, akwai an mufassira ko? To kowanne a ciki ta kai kamar nawa a ƙur'ani, dan ba wadda bata zo ba. Kuma iyaka su hudun ne, ba ta biyar, ba an ta biyar. Ya baitocin ai an wuce an tintin, ya baitocin? Eh, an faɗi za'ida. Ya baitocin suke? Ahan, ta jiwo an bilfati harfa masdari wa fifat min duni. Sai wanne alƙawli daga wannan baitin sai wannan, ba wani tsakani. Dal hurufi qad fassaratil jumlata fil zikri wa rad an tilkumul jannatu ba'da nudu an isna'il fulka bihi tasudu. To amma akwai baiti ɗaya ya tsakanin su, wanne ne baitin? Bil fati harfa masdari wa huffifat hare, sai kuma me? To ashe a ƙarshe ne ko? Wa ba da lamma bi ziyadatikum laha wa baina Bi filil kasami, haka ne. To tana zuwa iyaka kenan sai me ko su kenan huɗu? Eh?
والكاف والمد.
Wal majrur kalfarlu ba da ka an shihabun bisana ko ka an shihabin bisana huyuhutada wadda babu ko yasa sai kai dirasa istiqra'iya kaga kowace guda nawa ce a ciki. Sai to ita hukunci da ya kawo wanda bai faɗa ba kenan shine cewa ita ma anna ana ta hafifinta. In an yi tafifinta ita ma sai ya zamo galibi ma an shafe sunanta, ba kasafai akan tafifinta ba a bas sunan. In an yi tafifinta to sai a shafe sunan, wanda galibi ya fi zuwa a matsayin lamirin sha'an, kama alimtu an zaidun qa'im. Ana nufin alimtu annahu zaidun qa'im, na san cewa lamarin da sha'anin zaidu kam a tsaye yake. An ɗin nan inda yake ta zo ya zamo bayanta jumla ce wadda take ba ismiya ba, jumla ce wadda take fi'iliya, ta zamo kuma ba du'a'iya ba ce, ta zama kuma fi'ili ne mutasarrifi. To galibi shine aka ce an fi yin fasalu da nafayi ko tamfisi ko kad ko lau ko an fi yin fasulu da wa'annan. Duk inda ta zo da a ƙur'ani dai wadda take muhaffafar, akan samu an yi fasalu tsakaninta da jumlar da yake ta zo labari da ɗaya daga cikin wa'annan, ko nafayi ko tanfisi ko kad ko lau. Ina misali inda yake an yi fasalin da tanfisi a ƙur'ani?
Kalma an
Alima an saya kunu. To a haka fa a zantutukan mawaƙa, ina ne misalin inda aka yi fasalin da tanfisi? Fa ilmul mar'i yanfa'uhu an saufa yati kullu ma qudira ko an saufa yati kullu ma qudira ko. Ina misalin kuma inda yake an yi da kad a ƙur'ani, an yi fasulu da kad a ƙur'ani? Alama an kad ablagu risalati rabbihim, ko kuma alama an kad sadaqatana ko an kad sadaqatana. Ina misali inda yake an yi fasalu kuma da nafai, wanda nafayin ya iya zamowa lan, ya iya zamowa lam, ya iya zuwa zamowa la, duk wannan nafayi ne.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Eh?
ألا تعولوا.
Allah, to wannan an ɗin ai masdari ya fi kyau ya zama masdariya ce, ya fi kyau a ce masdariya ce ba muhaffafa ba. Amma kamar wanne inda yake an yi da laɗin, ga shi kamar na suratu ɗahe, afala rauna Allah yarji'u ilaihim qaula, inda aka yi da lamfa Allan ya kadira ahad, Allan ya kadira alaihi ahad, inda aka yi da lam shine kamar Allan yarahu ahad. Inda aka yi da laufa, wa Allah istaqamu, ko kuma
Allah ya sha.
Allah ya sha'ullah lahadan nasa jami'a, kowanne. Allazina yarsuna al-arda min ba'di ahliha allau nasha'u wasabnahum bi dhunubihim, allau nasha'u wasabnahum bi dhunubihim, ko aka ƙara lau. Amma a ikan zo kaɗan ya zama ba a yi fasulun ba. Wani baiti ne suke kawowa shahidi? Fili ne mutasarrifi ba tsakaninsa da an ɗin wadda take mafafa, kamar alimu ko alimu an yu'ammaluna fajadu qabla an yus'alu bi a azami su'uli. Alimu an yu'ammaluna fajadu qabla an yus'alu bi a azami su'uli. To wannan dai kenan a masaloli huɗu kenan a cikin baitin, amma dai akwai wa'yansu wanda sun shafi maganar wanda bai kawo ba ko an ya kawo cewa ita ana ƙara musu ma Kuma cewa an ƙara ma ɗin, matsala ta biyu shine in an ƙara ma abin da ya fi kyau ya zama ba sai aiki ba. Abu na uku shine akan yi tafifin su, akan yi tafifin ita inna don ita kaɗai ya faɗa. To sannan kuma cewa matsala ta huɗu shine cewa in aka yi tafifin nata to ya zama ba ta yi aiki ba ya fi. To wannan baitin da yake nan sai maimaita shi. In an ce yan la taf'alu muhaffafa ce, haka ne, annaka la taf'alu, cewa kai ai ba ka wuce ka irin wannan, ba aikin ka ba ne wannan. In an ce
لا تفعل مصدرية.
An ce mazariya ce, to Allah taf'al fa? A'a, mufassira ce, ba za'ida ba ce, ba za'ida ba ce. Allah taf'al ta zama mufassira, laɗin kuma harfu na hayin ne, harfu na hayin waje zumi. Ya sa kaga nan an tana ihtimali uku, amma li'irabin da aka yi wa taf'al shi zai ayyana wacce ce a ciki ko. To kuma ƙur'ani akan samu dai wadda yake take ihtimali biyu, to ita ma a fidda ita kamar guda biyu. In an fidda wayannan guda biyar biyar, amma shi malam ma duka zai bi mana ko wacce ce an ta farko. Ai an faɗa wa ba da ma'anar ƙauli lal hurufi kad fassaratil jumlata fi zikri warad. Ita an mufassira ko yaushe jumla take fassarawa, ba ta fassara mufradi. Ta nan ta bambanta da ai. Ai ita tana zuwa don fassara mufradi, ko haza usjudun ai zahabun, amma ba za ka ce an zahabun ba.
نعم.
Amma za ka iya cewa uturuk haza, ashartu ilaihi an uturuk haza, ashartu ilaihi an uturuk haza.
نعم.
Koyaushe dai za ta zo za ka ga wani abu ya gabace ta wanda yake ɗaukan ma'anar ƙauli, amma ban da haruffan ƙaulin.
Kamar shi.
Yanzu misali kamar alam a ahad ilaikum ya bani adama Allah ta abu da shaidan, kaga an ɗin a nan ta ya zama mufassira ce, tunda ahida akwai ma'anar ƙauli a ciki. Ahida ilaihi bi kaza, kamar can ma a baya ma a bakara wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an ɗakira baitiya, kaga an a nan ma dama mufassira ce tunda ta zo bayan ahida.
Shi yasa yanzu kamar a wancan ashartu ilaihi ɗin.
Allah tafa'al ta zama mufassira. La tafa'al din ya fassara ashartu ilaihi. La tafa'al din fassarar ashartu ilaihi, nunin da kai masa shine cewa daman kada ya aikata din, shi yasa ya fassara ne. Shi ma nan in an ce an ɗin mufassira ce, Allah ta abudu shaidana, cewa kada ku mutane ku bauta wa shaidan shine alkawarin da Allah ya yi muku. Alkawarin da Allah ya muku ba wani abu ne, shine cewa kar ku bauta wa shaidan, kar ku bauta wa shaidan. Wa idna ila Ibrahim wa Isma'ila an dahira baitiya, alkawarin da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il shine su tsarkake Ka'aba, su tsarkake ɗakin sa ɗaifi na ko to.
Amma wallahu kenan.
Hmm?
Ma wallahu an
Ai wannan an ce mai aini kowanne kake faɗa sai kulu sufa minan nasi ma wallahu an jinsi shine to lallace li nafil jinsi. Wannan babu la wadda yake takan zo don kore jinsi. Insib li nafil jinsi mankuran bila murafan aw shabihahu muttasila. Insib li nafil jinsi mankuran bila murafan aw shabihahu muttasila. Dole a ce murafa nau, ba za a ce murafan au ba, saboda in aka bayan nakalin ba sai a rura ta kare. Murafa nau an sami wato habani ne kawai a ciki. Mutaf'ilun. Insib li nafil jinsi mankuran bila murafa nau shabihahu muttasila. Insib li nafil jinsi mankuran bila murafa nau shabihahu muttasila. Sai mai gaba da ce insib ka nasauci mankuran suna wanda yake nikira bila kai masa nasaba da la linafil jinsi wadda take ta zo don kore jinsi.
Shi wannan linafil jinsin ya za a yi masa li'irabi? In sibli na fil jinsi mankuran bila, ya za a yi masa li'irabi linafil jinsin? Hali ne ƙwarai kuwa, saboda jari da majruri ne da ya zo bayan nikira, to amma kuma sai aka gabatar da shi kan nikirar, shi yasa sai a yi masa lirabi a matsayin hali. Kamar misali da zaka ce fi ha ka'iman rajulun ne, yanda ka'iman din ya zo daga baya dole na ati ne, fi ha rajulun ka'imun. To haka nan ma inda ka ce kamar wannan din shi ma za a yi wa jari da majalurin li'irabi bisa cewa hali ne. In sai ka nasauci mankura nikira bila, kai masa nasaba da lali na fil jinsi, halin kasancewarta ta kore jinsi. Murafa, shi ko nikirar wanda yake an rafa, kamar misali la sahiba birrin mamkoto, la sahiba birrin mamkoto, mutumin duk da yake mai alheri ba zai zama mutane suna kinsa ba. To sahiba din nikira ne, gashi kuma murafi, an rafa shi ga birrin, shi yasa la wadda take ta kore jinsi da ta shiga masa sai ta sa aka nasarce shi. Ta rafanci kuma labarin shi ne mamkutun ɗin, shi yasa ita wannan la tana aiki kamar aikin inna ne, tana nasartar suna ta rafanci labarin. Illa iyaka ita akwai sharaɗi cewa ba ta aiki sai a nikira, kuma nikirar sai ta zama murafa au shabihahu, ko wanda yake yayi kama da murafi. Shine duk wani suna guda biyu.